Malam, kamar yadda dai lokaci ba zai bari ba da na gaya maka wasu abubuwan, muna da patients har Aminu Kano Teaching Hospital. Malam Dikko Umar da shi ke biya masu kuɗi, suna nan yanzu. ABU Teaching Hospital suna nan, muna nan muna biya masu kuɗi, ana yi masu magunguna. Kai har Usman Dan Fodiyo, wa'anda aka halba nan wurin sun masu magani, amma an yi masu treatment gaba ɗaya, amma kwalwarsu memory ɗin ya ɗauke. Akwai wadda ba zan gaya maka suna ba, ita ma ba zan yi ba saboda abin nan tsaro ne na lafiya. Memory ɗin ta ya ɗauke, ko mijinta ba ta iya ganiya, ‘'ya'yanta ba ta san kowa ba. Halbi ne aka yi mata, an halbe ta cikin kai, an kawo abin nan ɗinta, amma muka samu aka je aka kai ta asibiti aka yi mata. Akwai yaron da gaba ɗaya shi bai sani ba, wanda yake a kuma area Musa ne aka je aka yi wannan. Shi ana maulidi sadda ake zuwa suka kai masa hari, su zuwa yayi kawai shi sai tunkari inda ke da ma mai bindiga yake, shi kuma waɗanda ba su da imani halbe shi suka halbe nan ya rarrace. Muka je muka ɗauke shi aka yi mai. Yanzu yaron in ka gani success story ɗin da muka samu, yaron yana nan ya koma kai har plastic surgery sai da mai girma gwamna ya sa muka biya aka yi mashi, kuma kowa ya san kuɗin plastic surgery ko nawa ne yake. Daga nan akwai kuɗi ɗin da muke zuwa kuma muna taimaka mu wa'anda su kuma 'yan an je an masu waso su ne, an ƙona garinsu, an ƙona rumbunansu, sai ya ce mu je mu taimaka, mu je mu kai musu wani abu a wurin. Saboda haka mu wa'annan akwai kuma magana su IDPs ɗin da kuke magana. Mutane da yawa in an ce IDP sai su ɗauki kawai camp nawa gare ku. A'a, mai girma gwamna ya sa mun gano duka ko guda ne, muna da IDPs kusan mutum 223,000 abin da ya sama. Abin da ya sa ba mu da tabbas ɗin wa'annan, muna da bambanci. Wannan mu lissafin mu ya kai 258,003, wa'annan su kuma lissafi yana 223,000. A ina suke? Muna da wurare wanda location guda 327 locations ɗin, har cikin kangaye muna da su, suna nan. Saboda haka shine bakin abin da muke ta yi, kuma in Allah ya so ya yarda, tare da mai taimakon Allah, mutane suna ta amsar mu. A yau ɗin nan sai da na je Jibiya ɗaɗɗara, na je aka kai tallafi a wajen mutanen Kuka ba Gangara, sannan muka je Batsari, su ma mun kai musu tallafi. In Allah so ya da gobe da safe mutanen Faskari za mu je mu kai musu tallafi.